Wuce masallaci, aka gama sallah, ya dawo ɗakinta. Sai ta ce, "O'o, ni ko rabin raina, akwai tambayan da zan maka." Sai ce, "Wani tambaya za ki mu?" Sai ta ce, "Ka ce in za mu yi sallah mu yi tsarki, mu yi alola, sannan mu je masallaci. Amma kai kana bacci na tashe ka, ka je ka yi ɗahara, ka yi alola, sai ka wuce ba ka yi ɗahara ba, yi alolan ba, ka je kai sallah haka nan ka dawo kuma ka kwanta. Daga bacci na tashe ka, me yasa kai haka?" Sai ce, "Ummu Salamata kike yi?" Ta ce, "Eh." Sai ce, "Zan ko baki amsa." Sai ta ce, "Me amsan?" Sai ce, "Da ni da ku ɗaya ne? Ai lastu ka hay'atikum." Ai Annabi haka yake faɗa, "Lastu ka hay'atikum." In ka dawo akan kalman ka hay'atikum ɗin nan, ba ma Annabi yana faɗin ɗabi'u ba, halitta na da naku ba iri ɗaya ba ne. Ina ruwan shi da alola? Bai taɓa tusa ba tun da Allah ya yi shi. Cikin shi bai taɓa burgewa ba, kuda bai taɓa taɓa shi ba, tabo bai taɓa sauka a kan shi ba, daga kansa har kafansa bai da tabo, bai taɓa kuma hamma ba, kuma bai taɓa gyangyaɗi ba. To ta yaya wannan halittan ka gane shi? Shi yasa wani malami ɗan garin nan yake cewa, "Wa ma mislu Ahmad fi man maza, wala shibahu ba'dahu linqila, jaza'u mudihi mahdur rida." Haka ya faɗa. To saboda haka, wallahi ƴan uwa, in muna so mu koma turba mai kyau, wallahi sai mun ɗauki halin Annabi. Annabi mai haƙuri ne, mu zama masu haƙuri. In an maka, ka yafe, kar ka dubi ina yakka. Allah ma bai sha'awar mutumin da aka yi mashi ya yi haƙuri, sai mutumin da in an mashi yana da ikon da zai rama, sai ya ce, "Na yafe." Inda sadmatul ula. To mu kwaikwayi bayan Allah. Mun rayu a nan, mun yi zikiri, kuma alhamdulillahi mala'iku sun ɗauki sunan kowa an kai fadan Allah. Dukkan mun nan da muka zo, wallahi yanzu da Allah zai karɓi ranmu, la shakka aljanna za mu je. Saboda an tambayi Allah, "Allah, waye abokin zaman ka?" Yace, "Mai ambatona." Duk mai ambatona, in dai kana ambatona, ni ma ina ambatonka. Wai wata rana akwai wani bawan Allah, sana'an shi kama kifi ne. Sai ran nan ya je bakin rafi. In ka ga an sa ma itace wuta ko an yanka shi, tasbih.